Farkon abin da za a fara yi wa mutane hisabi a kansa shine jina ne da aka zuba. To wannan sai zama tsakanin bawa da ɗan uwansa bawa. Farkon abin da za a fara tuhumar mutum da shi in akwai a kansa shine in ya zubar da jinin wani ba bisa haƙƙi ba. Amma tsakaninsa da Ubangiji ta'ala, nauyin da ya ɗaura masa na ibadu da zai yi, to farkon abin da za a fara dubawa cikin ayyukansa ita ce sallah. Kuma za a duba sallolin da suke maktuba ne, waɗanda aka wajabta masa. Fa in saluhat salatuhu, cika ba fa, zida fiha min tatawwu'ihi. Amma Ubangiji ta'ala cikin baiwansa da rahmansa da jin kansa ga bayinsa, to sai a ɗaga likafar ita sallar tatawwu'i ɗin ta zama ta kai ƙarfin da za ta iya cike gurbin sallar farilla da aka bari, ba sallar da aka bari ko guraben da aka samu cewa mutum bai cika shi ko bai yadda ya kamata ba. Thumma tuqabalu sa'irul a'mal al-mafruḍa kadhalika. Sannan sai a kwatanta ko a yi kuɗin goro wa sauran ayyukansa da ya aikata, sauran ayyuka wajibai da aka ɗora masa, sai a yi musu kuɗin goro da sallarsa. Idan an ce kuɗin goro shine a haɗe su sai a yi musu kuɗi ɗaya. A ce kuɗin sallarsa kaza ne, to sauran ayyukansa ma ku bashi ku siye su haka. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nuqisha udhiba. Duk wanda za a yi masa dalla dalla, komai kayansa a kwance, a kwance azumi, a kwance kaza, a kwance kaza, to wannan an yi nufin ma a azabtar da shi. Waye zai iya cika sa waɗannan abubuwan cif cif, yadda za a buɗe su a ce komai ya cika, babu abin da za a kama shi da cewa laifin bai cika ba? Babu. To shi sa sallah take da muhimmanci a cikin musulunci, domin in ka kyautata sallarka, ka tsaya ka yi ta yadda ya kamata, sallan nan ta cika, ko da bata cika ba ta rage ɗan wasu gurare da za a iya ɗebo na filfilinka a cika shi, to shikenan sai zama an yi wa sauran ayyukan ku kuɗin goron. A ce misali, to yanzu sallolinsa da ya yi ya samu kashi 80 bisa 100, to shikenan sauran ayyukansa duk da ya ku bashi wannan maki. Wata riwayan ta Imam Ahmad ta zo akan cewa abubuwa guda biyu ne za a duba: sallah da zakka. Ta za a duba sallah, za a duba zakka. Shi sa saboda koyaushe Allah ta'ala aqimu salata wa atu zakata. So an duba sallah aka ga ta cika, aka duba zakka aka ga ta cika, to shikenan duk sauran ibadu da Allah ya dora maka sai a bar su a haka. Sai a ce idan wannan hikima, malamai suka ce idan wannan da ake yin ta kullum sau biyar ka cika sata, ka iya kai ta ka cika sata, to ina ibadar da aka dora maka wacce zaka yi a rayuwarka ma sau ɗaya aka wajabta maka kamar aikin hajji, ko a shekara sau ɗaya aka, wata ɗaya aka wajabta maka ita kamar azumi. Ta ce wannan ta kullum kullum ma ka tsaya kai ka kula da ita, ballantana ce wacce sai wata 11 yayi na 12 sannan kai, ballantana ce wadda watakil sau ɗaya ma ka yi ta a rayuwanka aikin hajji. Da sai a yi musu kuɗin goro, a ce duk gaba ɗaya waɗannan ayyuka ɗin a yi musu kuɗin goro, sai mutum ya wuce. Amma inda an ce za a bubbincika aikin mutum, ai kaga wato ainihin akwai damuwa. Hadha hadithun hasanun, wannan hadisi ne wanda yake hasan. Abwabu salati safari, babin da yake magana akan hukunce-hukuncen da suka shafi sallar matafi. Matafi yana da hukunce-hukuncensa, har akwai littattafai ma da aka rubuta waɗanda littafin zai ce ahkamu salatul musafiri ko ahkamul musafiri, tunda ba sallah kaɗai ba ne hukuncin wato mai tafiya wani abu yake canjawa akan abin da ya shafi ibadarsa. Akwai abin da ya shafi azumi, akwai wasu abubuwan da suka shafi rayuwarsa yau da kullum na ibada. Saboda haka sai zama wato a nan za a yi magana ne dangane da abin da ya shafi sallah ta wato ainihin safar. Ahkamu abwabu salatu safar, babukan da suke magana akan sallar matafi. Babu qasri sala, babin da yake magana akan sallar qasr. Kaga babban abin da ya shafi matafi dangane da ibadansa shine sallah. Sallah kuma hukuncin da zai shafe shi a lokacin da zai sallah shine qasr, shine mafi girma. Akwai jam'u zai biyo baya cewa ya haɗe sallolin, sannan maganin yayi ta koyo shi kaɗai ko yayi ta jam'i.
Ya zai bi wanda yake zaune a gida, ko ya shi za a bi shi a matsayinsa na matafi? Wanda yake zaune a gida ya zai bi shi sallah? Da duk waɗannan hukunce-hukunce ne da za su biyo baya, amma dai sai an yi magana akan abin da ya shafi qasru din. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce: falaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. To babu laifi akan ku ku yi kasuru na sallah, ku rage adadin sallah mai raka huɗu ku mai da ita biyu. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan kuna jin tsoron cewa kar kafirai su fitine ku. To wannan ayan ita ce ake magana dangane da abin da ya shafi wato sallar kasu. Shi sa wani ce da Umar bin Khattab radiyallahu an cewa mun ga sallah cikakkiya a cikin Alkur'ani, sannan kuma mun ga sallar tsoro, salatul khawf, a cikin Alkur'ani. Domin wannan ai in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru salatul khawf ce, a lokacin da kuke cikin tsoron kada kafirai su fitine ku, su afka muku, su haike muku. Yace to ina salatul qasr, ina salatul qasr? Dan wannan ana cikin tsoro, sallar qasr kuma ai yanzu wa yake yin ta cikin tsoro? Ana yin ta ne lokacin tafiya. To shine Umar bin Khattab ya ce ai wannan dai ita ce sallar qasr. To me yasa yanzu kuma mun aminta ba kuma kafiran da suke bin mu? Za ka yi tafiya daga nan zuwa Saudi Arabia, za ka hau jirgi daga nan ka sauka a Jidda. Ina wani kafiri ne zai, wani kafiri kake tsoro? Ko a lokacin ba lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi sun kai lokacin da babu wannan tsoro din. Ce to ya za a yi kuma har yanzu a ce muna cikin wannan abin da kenan babu maganan sallan kasur kenan, sai mutane su cika sallar su tunda ba wannan tsoron, ko kuma lokacin da suka samu kansu a cikin tsoro sai su. To za mu ga irin amsoshin da Umar bin Khattab ya bayar insha Allah. أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن محمد بن المنكدر وإبراهيم بن ميسرة سمع أنس بن مالك، سنجي سبين سنجي أنس بن مالك رضي الله عنه قال يتي صلينا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر بالمدينة أربعا. Mun yi niyya za mu tafi Makka, sai muka yi sallah da la'asar, sallar la'asar muka sallaci ta a Madina arba'an, raka huɗu. Dama haka ake inda suna Madina ko azhar, muka yi sallar azhar a Madina raka'a huɗu, dama haka ake yi ko. Sallaina zuhra bil Madinati arba'an wa bi dhul hulayfati al-asr rak'atayn. Amma da muka fita kuma muka je Dhul Hulaifa inda ake ɗaukan harami inda tafi Makka aikin hajji ko umra, to sai ya zama kuma a nan gurin mun yi raka'a biyu na la'asar. Kenan tafiya ta kankama, an hau kan hanyar tafiya, kuma tafiyan da za a yi daga Madina zuwa Makka tafiya ce da ta kai a kasru. Saboda tunda an bar garin Makka, an bar cikin gari, an kama hanya, mutum daga lokacin da mutum zai iya fara yin kasru. Idan za ka yi tafiyan da ta kama za ka yi kasru, ba sai ka je garin ko ka yi nisa da garin ku. Abdullahi dan Umar ya ce in dai ka daina ganin gidajen ku, in sallah ta kama sai ka yi kaso. Yanan da mutum zai tashi zai tafi, zai tafiya, in ya je airport kafin jirgi ya tashi yana so zai sallah, zai sallarsa ta kaso, domin ya kama hanyar tafiya ke. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن أبي نعيم عن سفيان، وأخرجه مسلم بن سعيد عن سعيد بن منصور عن سفيان. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله أخبرني نافع، نافع ya bani labari, an Abdullahi, daga Abdullahi, wani Abdullahi bin Mas'ud ko Ibn Abbas? Wanne? Ibn Umar. Eh, saboda waye ya ce an Abdullahi Nafi', sai ce wannan Ibn Umar yake ne. Qala sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wa sallama bi Mina rak'atayn. Nayi salla tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a Mina raka'a biyu. Wa Abi Bakr wa Umar, da Abu Bakr da Umar, wa ma Uthman, a lokacin Uthman.
Wani lokacin Abubakar raka'a biyu muka yi da muna Mina, ana aikin hajji, an zo zaman Mina, raka'a biyu muke a zahar da la'asar da isha. Lokacin Umar ma haka ake yi, a lokacin Uthman ma haka ake yi a shekarun farko na khilafarsa, sadran min imaratihi, a shekarun farko na mulkinsa. Thumma atammaha, amma daga baya sai aka kuma yana cika sallah. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن محمد بن مثنى عن يحيى بن قطان قال رحمه الله، إمام البغوي يتي رحمة الله عليه: اتفقت الأمة على جواز القصر في السفر. Malamai sun yi ittifaki cewa ya halatta a yi kasuru a tafiya. Waqtalafu fi jawazil itimami, amma sun karu junansu ilimi dangane da cikawa, mutum ya cika sallansa, ya ga cewa ai an rage wannan sallan ne saboda me? Saboda wahala. Matafi yana shan wahala, yana hawa abin hawansa, doki ko raƙumi ko alfadari ko jaki, kuma ya bi kwari, ya hau dutse, ya ci sa aka rage masa sallah. Amma yanzu kawai za a ɗauki mutum ne a motarsa a kai shi ya faɗi hau jirgi, saboda haka shi yana ganin wahalan da take baya babu ita yanzu, bari ya cika sallarsa. To me hukuncin wannan cewa mutum ya cika sallarsa? Yace an malamai sun karu junan su ilimi. Fa dhahaba aktharuhum ila anna al-qasra wajibun. Da yawan su sun tafi akan cewa a wajibi, komai saukin da ka samu, komai jin daɗin da kake ciki da rashin wahala da kake ciki a cikin tafiya, wajibi ne kai sallan kasru. Zaka ce ni ba ni cikin wahala, bari in ƙara cikin sallar. Wa huwa qawlu Umar wa Ali wa Ibn Umar wa Jabir wa Ibn Abbas, duk waɗannan akan haka su tafi. Wa bi qala Umar bin Abd al-Aziz, Umar bin Abd al-Aziz al-khulafa al-khalifa al-khamis, wal Hasan wa Qatada wa Hammad bin Abi Sulaiman, wa huwa madhhab Malik. Wannan shine kuma mazhabin Malik, mafi yawa daga cikin shine ra'ayin Imam Malik. Duk da cewa cikin malaman Malikiya din akwai waɗanda suke da ra'ayi sabanin wannan, kuma manya-manyan malaman Malikiya ne kamar Imam al-Baji da Imam al-Qurtubi. Waɗannan duk manyan malaman Malikiya ne da ake jin magana su a Malikiya, su kuma sun saba wa waccan magana. Wa ashabur ra'ayi da Hanaf, qala Hammad, Hammad ya ce yu'idu man salla fi safari arba'an, wanda duk yayi sallah raka'a huɗu yana halin tafiya, to sai ya sake sallarsa ba ta yi ba. Ne mutum yana cikin yana tafiyar da zai kasru, sai ya azar raka'a huɗu, shi a wajen su sallarsa ba ta yi ba. Ta shi saboda ya ce wajibi yayi kasru. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce yu'idu ma dama alwaqtu baqiyan, a'ada fil waqti kenan. Inda sauran lokaci ya canja sallarsa, ya tambaya cewa ni fa cika sallata ne, sai a duba ga lokacin sallar yana nan ko ya fita. Idan lokacin sallar yana nan sai a ce to canja sallar, kan lokacin sallar kuma ya fita sai a ce masa shikenan. Wa qala ashabur ra'i, ahnaf suka ce in lam yaqud litashahhud fi thaniya fa salatuhu fasida. In dai bai yi zaman tahiya ba a raka'a ta biyu, to sallar ta baci. Abinda suke nufi shine inda a ce da yayi raka'a ta biyu sai manta ya miƙe, ba zai ci gaba da sallarsa ba. To ya ci gaba da sallarsa da niyyar cewa in ya idar da sallah zai yi sujuda qabli, saboda ya rage wani abu ko ya rage zaman tahiya. To idan irin haka ne yayi sallan ko yayi sujudu qabli, sallarsa ba ta yi ba a wajen ahnaf. Wa in qa'ada atamma, amma in yayi zaman tahiya to zai cika sallarsa, sallarsa ta yi. Me yasa? Saboda su a wajen ahnaf tahiya ba wajibi bace. In mutum ya zauna zaman tahiya, yana zama daidai gwargwadon da zai iya cewa assalamu alaikum, ya ce assalamu alaikum bai tahiya ba, wajen su sallarsa ta yi. To shine sai suka kalli cewa inda yayi zaman tahiya to waccan ɓangaren na sallarsa ya cika, sai zama sauran raka'a biyun da yayi nafila ne. Amma in bai yi zaman tahiya a raka'a ta biyu ba, to wannan sallar su zuwa wajen su bata yi ba gaba ɗaya, saboda bai yi sallar da aka ce masa wajibi a kansa bai yi ta ba. Wal ukhrayani naflun, sai ce guda biyun sai zama masa nafila. Guda biyu na farko ta zama farilla da aka dora masa, guda biyu ta biyu kuma sun zama nafila.
Wa dhahaba qaumun ila jawazil itimami, wasu kuma suka tafi akan cewa a'a, ya halatta in mutum ya ga zai cika sa sallarsa sai ya cika sa, rukhsa ne da azima. Ruya dhalika an Uthman, araytu wannan daga Uthman bin Affan wa Sa'd bin Abi Waqqas da Sa'd bin Abi Waqqas. Wa qad atamma Abdullah ibn Mas'ud ma Uthman bi Mina. Kuma da aka zo ana sallah din, Abdullahi dan Mas'ud yana cikin waɗanda suke bin Uthman bin Affan sallah, sai kuma i cika sa sallar sarakahu wa huwa musafirun, alhali kuma shi matafi ne. Wa bihi qala ash-Shafi'i, a kuma haka ne Imam Shafi'i shi ya tafi akan cewa innahu in sha'a atamma, wanda yaso yana so ya cika sa sallan sai ya cika sa, wa in sha'a qasara, wanda kuma yaso yayi qasr. Wal qasru afdal, tamma mutun yayi qasrun shine abin da yafi, ba ya cika sallarsa. Wa ruya an Aisha radiyallahu anha annaha kanat tasumu fi as-safari wa tusalli arba'an. Ba rawaito cewa na Aisha takan yi azumi a sallah lokacin tafiya, kuma ta yi sallah raka'a huɗu, ta cika shi sallanta, ba ta yi kasuru ba ke. Wa qala Ahmad marratan, Imam Ahmad wani lokaci da aka tambaye shi saboda yanda mas'alan take ta kara kaina a tsakanin malamai, da aka zo da Imam Ahmad aka ce masa me yafi ne ko me ya halaccin me matafiyi ya cika sallansa idan yana so? Sai Imam Ahmad ya ce ana uhibbu al-afiyata min hadhihi al-mas'ala, dan Allah ku ƙyale ni da wannan mas'ala din. To da an yi magana an ce kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, to wannan mas'ala din ku ƙyale ni da ita. Wa ruya an Ibrahim, duk da cewa an rawaito wani lokacin a wajensa kuma ya ce ya cika, shi ma ya magana kamar irin ta Imam Shafi cewa ya halatta ya cika ko ya bari, amma ya bari ya yi kasru shine abin da yake. Wa ruya an Ibrahim annahu qala inna ma salla Uthman arba'an, ce abin da yasa Uthman bin Affan ya yi sallah raka'a huɗu, li'annahu kana ittakhadhaha watanan, domin ai shi ya mai da Makka ta mai ta koma gari, ko ya mai da Mina ta zama gari a wajensa, kamar ya gina gida ko ya zama gina masauki a wurin da yake sauka, saboda haka ya ɗauke ta shi a gida yake, shi isa sai ya cika sa. Wa qala Yunus an az-Zuhri innahu qala inna ma fa'ala dhalika li'annahu ittakhadha al-amwala bi Ta'if, saboda yana da ya gina wasu abubuwa a Ta'if, saboda haka shi yana ganin dan gari ne. Wa arada an yuqima biha, kuma yana nufin ya zauna a wurin. Wa qala Ayyub an az-Zuhri aidan inna Uthman atamma as-sala. Ana ta bayani ne dangane da me yasa Uthman bin Affan ya cika sallah bayan a wannan Mina din Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar duk su kasru suke, amma da aka zo shi ma din ya fara yin kasru, daga baya ne ya zo yana kuma cika sallah. To shine malamai suke ta magana cewa ga dalili, ga dalili, ga dalili. Daga cikin dalilan aka ce inna Uthman atamma as-sala bi Mina min ajli al-a'rab. Uthman bin Affan ya cika sallansa ne saboda Arab, Larabawan da suke karkara, saboda an cika mutane sun zo da yawa. Sai saboda haka sai cika sallan sa ce kada wani balaraban ya zata cewa ashe sallar la'asar din ba da azhar da yake raka'a biyu ce. Ga khalifan musulmai, shugaban musulmi gaba ɗaya da ya jagoranci sallah raka'a nawa yi? Raka'a biyu yi. Azhar raka'a biyu yi, la'asar raka'a biyu, isha raka'a biyu. Saboda haka sai zata ce dama kaga asuba dama raka'a biyu ake yi. Sai zata duk gaba ɗayan sallolin raka'a biyu ne ake. Yace sai ya cika sa li'annahum kathuru ama idin, domin a wannan shekarar da yawan su sun zo. Fa salla bin nas arba'an, sai salla da mutane raka'a huɗu, li yu'allimahum anna salata arba'a, dan ya sanar da su cewa sallah ɗin nan raka'a huɗu ce. To wannan yana daga cikin wani abu da malamai suke faɗa cewa sau da yawa in ka je wajen wasu mutane da za ka iya sa su ruɗani a cikin wani abu idan ka yi, ko da wani abin yana da tushe a musulunci, ɗayan biyu: ko dai kai musu bayani da za su iya gamsuwa in za ka iya ka gamsar da su dangane da wannan matsalar da kai, ko kuma ka rabu da abin. Kar ka je kai abin da za ka tafi ka ba su cikin ruɗani, ko ka jirkita musu tunaninsu, ko ka sa musu ruɗani a cikin ibadarsu. Idan ka san baka da lokacin da za ka yi musu bayani da za su fahimta, ko kai baka ma matsayin da za ka yi musu bayani, don ba kowane bayani ba ne ma kai za ka je ka yi su saurare ka. Suna da malamansu da suka yadda da su. Duk bayanin da bai fito daga wajen waɗannan malaman ba, bayani ne da ake akwai kokwanto a kansu, ba zai shiga cikin zuciyarsu kai tsaye ba.
To sai kai la'akari da wannan cewa duk inda ka je wajen mutane, idan akwai wani abu da zai shige musu duhu ko zai kawo musu rudani ko kaza kaza, to sai ka rabu da shi. Ba kamar yadda wasu mutanen suke yi ba. Su kullum so suke masu samu wani abu da ya saba wa mutane, abin da za a gansu daban, wani yanayi, wani abu da ake yi a sallah wanda yake abin musahabi ne ko sunna ne, su yi shi don su bambanta sallansu da sauran mutane. Kuma ba bayani za su yi wa mutanen ba, kawai dai su suke a gane cewa su fa. وروي عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت: الصلاة أول ما فرضت ركعتين. تصلى فرقو da aka farlanta ta raka'a biyu aka farlanta ta. Fa uqirrat salatu safari, sai aka tabbatar da sallah a halin tafiya aka batta raka'a biyu. Wa utimmat salatu al-hadar, amma sallah da a lokacin da mutum yake zaune a gida aka cika sata. Qala az-Zuhri: fa qultu li Urwa: ma balu Aisha tutim? Ce to ya na ga kuma Nana Aisha a tafiya mun yi tana cika sallarta. Qala: ta'awwalat ma ta'awwala Uthman. Yace abin da yasa tayi abin da yasa Uthman bin Affan ya cika sallarsa. Kaji ka bi abin da malamai suka ce dangane da me yasa Uthman ya cika sallarsa. To shikenan, abin da yasa ya cika sallarsa shine abin da yasa Nana Aisha ta cika sallar ta ita. Wa ruya an Ibn Abbas qala: farada Allahu salata ala lisani nabiyyikum fi al-hadar arba'an. An farlanta sallah bisa harshen annabinku a lokacin da mutum yake zaune a gida raka'a huɗu. Wa fi safari raka'ataini, idan kuma mutum yana halin tafiya raka'a biyu. Wa fil khawfi raka'a, idan kuma mutum yana cikin halin tsoro raka'a ɗaya. To wasu malaman suka ce wannan raka'a ɗaya da ake magana ba mutum ya sallah raka'a ɗaya ba ne cal, kamar Imam Nawawi, kamar Abu Umar ibn Abdul Barr a cikin littafinsa At-Tamhid sun yi bayani cewa saboda babu inda aka samu misali Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah raka'a ɗaya. Da suka ce me ake nufi a nan wafil khawfi raka'a, a lokacin tsoro raka'a ɗaya? Sai suka ce shine raka'a ɗaya da za su yi sallah da liman, liman ya sallace su raka'a ɗaya, su cika sa ɗayan su su tafi, sun yi sallah raka'a ɗaya da liman kenan. Sannan wasu su zo su yi sallah raka'a ɗaya da liman, sannan su cika sa ragowar raka'an su, shi liman ya sallama, su kuma su cika sa raka'an su su wuce. Su ce wannan abin da ake nufi. Amma wasu malaman suna ganin cewa abin da ake nufi shine wato mutum ka'ida a cikin musulunci zai yi sallah ne a gwargwadon yadda ya sami kansa, halin da ya sami kansa. Saboda ita sallah mutum ba zai zauna ya ce sai lokacin da ya aminta, ko mara lafiya sai lokacin da ya samu lafiya, sannan ko wanda ya shagala da wasu abubuwa a ce sai lokacin da wannan shagalan da wannan ya ƙare abubuwansa. Muhimmancin sallah ya wuce wannan. Idan da akwai waɗanda za a sauƙaƙa wa sallah sai sun gama abin da suke da masu yaƙi don tabbatar da sallar ne, suna yaƙi saboda me? Sallar ta sami gindin zama. Amma ko su ba a ce musu to in kun gama yaƙin ku zo ku yi sallah, ce sai aka kawo musu yanayin salatul khawf. Ce wannan yanayin shi ma za su yi shi ne in yanayi ya ba da cewa za su iya yin sallar a haka. Idan yanayi bai ba da za a yi yin sallar haka ba, sai ce za a yi ruku'u. Idan za a yi ruku'un a yi, in ba za a yi ruku'un ba, ana ganin an yi ruku'u wasu za su iya amfani da wannan dunkufawa, sai aka ce to wasu su yi ruku'un, wasu suna tsaye ido na ganin ido. In waɗannan suka ɗago sai kuma wasu su yi su sake, don kada ba wa kafirai dama. Aka ce to in hakan ba ba zai yiwu ba, to shikenan sai a yi sallan a tsaye, da ruku'un da sujudan da komai da za a yi a yi shi a tsaye. Amma ba yadda dai a ce sai an gama yaƙin na a zuwa ce kwanan mu nawa muna yaki ba, to kwanakin nan salloli kaza salloli kaza haka zami. To duk yadda mutum ya sami kansa, kana iya samun kanka a wani guri da watakil ba zai yiwu a ce ma ka yi sujjada ba, saboda yanayin gurin ba inda za ka yi sujjada, ba inda za ka yi sujjada. To sai zama ka yi sallan ka haka ba sujjada. Fattaqullaha mastata'tum. Malamai sun kawo wannan, zai ga wani abu ne kamar abin ban mamaki. To wani mutum ya yi tafiya sai ce ya ji wannan matsalolin ana ta maganar sa, amma yana ganin cewa To wani irin yanayi ne zai sa mutum zai sallah ba zai sujjada ba? Yace shi da kansa sai ya samu kansa a wata ƙasa, a wani guri da kayayyakinsa da yawa. Kayayyakin ba zai iya riƙe su a hannu ko ya sa su a aljihu ba, kaya ne da yawa. Kuma wurin nan ga ka mai kaya, ga barayi masu son satar kayanka. So suke su sami, kana kallon su barayi ne, suna so su saci kayanka ne, kuma da sun sami dama za su. Saboda haka ya ce lokacin nan sai tana da wannan matsala. Saboda haka yana zaune yana kallon kayansa yana sallah. Eh, ba ruku'u ba sujjada. Da yayi sallan sai yayi sallama, barayi suna kallon su suka tafi suka ce wannan ba. أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو نعيم قال أخبرنا أبو عوانة قال حدثنا الصغاني قال حدثنا عفان بن مسلم قال أخبرنا أبو عوانة قال حدثنا بكير بن الأخنس عن مجاهد عن ابن عباس أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن أبي عوانة. Wancan hadisi kenan na wafil khawfi raka'a. Da wancan shi Bukair shine kadai yani tafarrada bi wannan riwaya. Wa qad dhahaba jama'atun ila anna as-salata fi shiddati al-khawfi rak'atun wahidatun yawmi ta an sami wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa in aka sami tsananin wato ainihin a tsoro to sai ayi sallar raka'a ɗaya kawai, ayi nuni da sallah din. Ruya dhalika an Ata wa Tawus wal Hasan wa Mujahid wa Qatada wal Hakam wa Hammad, wa ruya an Jabir annahu kana yaqulu fi rak'atayn fi safar laysata bi qasrin. Yace ai raka'a biyu da ake a tafiya ba kasru bace ba, innamal qasru, ce abin da ake nufi da qasru shine wahidatun inda alqital, inda ai raka'a ɗaya a lokacin da ake yaki. Wa kana Ishaq bin Rahuya yaqulu amma inda shidda fayujzi'uka raka'atun wahida tumi'u ima'an, ce raka'a ɗaya ta ishe ka wacce zaka yi nuni da ita. Fa in lam taqdir fa sajada, idan baka sami dama ba sai kai sujjada. Fa in lam taqdir fa takbira, in baka samu daman wato ainihin ko sujjada ɗin ba kawai kai kabbara, li'annaha dhikrullah, domin ambatan Allah ne. Ado wannan shiddatul khawf Allah ya raba mu da shi. Mutane ba za su san wannan ba sai mutane da yawa sun san shi, musamman waɗanda suka sami kansu a cikin yaƙi, ko suka samu kansu a cikin wata musiba. Da gani wato ko dai ma mutum ya manta da yanayin lokacin sallah ne, tashin hankali baka ji kiran sallah ba, tashin hankali baka sami kwanciyar hankali da za ka yi sallah. To amma dai sallah wajiba ce a kan musulmi ko a wani irin hali, da a guje kuke ana bin ku kuna gudu kuna so ku kai tudun mun tsira, da yin lokacin sallah ya kamata ko a cikin gudun ne ku yi sallah. Don ku ce bari sai mun kai inda za mu kai sai mu yi sallah. Shi sa Allah ya raba mu da abin da ya shafi yaki da tashin hankali. Shi sa duk wani wanda yake da wata alaka da wani cikin masu gudanar da mulkin Najeriya, kana da alaka da wani ɗan siyasa, ɗan majalisa ne ko sanata ne ko wani na kusa da gwamnati ne, to ka ja hankalinsa ka gaya masa cewa wannan abin da gwamnati take tunani na ta yaƙi Nijar, wannan abin ba abu ne mai kyau ba, haɗarinsa kuma ba ƙanƙani ba ne. Na ɗaya saboda alaƙar mu da Nijar, in akwai an yi muslim muslim ticket da kuma a zo a yi muslim muslim yaƙi, bai kamata a yi muslim muslim yaƙi ba. Kuma dukkanin alamu suna nuna cewa wannan abin in an yi shi, ita uwar gijiyar da take ta azazzala a yi wannan abin tana da wata manufa. Domin ita waccan ƙasar da ake ganinta arewacin Najeriya ya tsokane mata ido. Saboda me? Saboda addini. Ita kuma an sani a duniya yanzu ita ce a sahun gaba na kyamar addinin musulunci. Duk inda addinin musulunci yake kaiwa yake kawowa yake, tana ƙoƙarin yadda za ta yi ta gani sai ta kashe shi. Ta sani cewa ƙasar Nijar idan ka duba tasirin addini za ka samu cewa ƙasashen da garuruwan da suke kan iyakan Najeriya tasirin addini ya fi ƙarfi a wannan guraren, saɓanin in ka shiga ciki da suka yi nesa. To tana ganin wannan abu yana kawo mata katsalanda, ba haka take so ba. Tana so mutane su ci gaba da tafiya tsirara, mutane su ci gaba da tafiya cakuɗe ne a tsakanin maza da mata, a ci gaba da cin kare ba babbaka. To arewacin Najeriya kuma yana kawo cikas akan ta cimma wannan burin nata.
Shi sa tana yi ta'azazzala a shiga wannan, dan ta san in dai za a yaƙi a Nijar, to wannan yaƙi sai ya shafi arewacin Najeriya musulmai ta hanyoyi da yawa. Ka duba Sudan, nisan mu da Sudan, yana ganin cewa yaƙi da ake a Sudan, in watakil baka da ɗa da yake karatu a wurin, ko kai baka karatu a wurin, watakil bai shafi. Sai ka gani akwai hanyoyi da yawa watakil da ya shafe mutanen da suka yi tafiya sun gani, wanda suka je umra ko wanda suka je aikin hajji. Da ka tashi daga Kano ka je ka sauka Jidda awa 4, kafin watakil ma wani ka ɗan yi bacci ka mai ka sauka ba gajiya. Yanzu ka tashi daga Kano za ka tafi ka sauka a Jidda, sai kai awa 6 da wani abu, sai kai awa 6 da wani. Me yasa? Saboda masu jirgi ba za su bi ta kan Sudan ba. Kaga wannan fitina ce. To balantana zuwa ce kuma Nijar, yan uwanmu, addini mu ɗaya, yaran mu ɗaya, al'adunmu ma iri ɗaya ne. In banda Turawa da suka zo suka keta wannan, me ya raba mu da Nijar? Saboda haka duk wanda zai yi magana, duk wanda yake da wani abu da zai yi, wajibi ne akan sa ya sauke wannan nauyi. A ja hankalin shugabanni, musamman su 'yan majalisa ta da wakilai da ta dattijai, domin wannan abin ba abu ne da za a yi sa ba sahalewansu ba. To kar su yadda su sahale cewa Najeriya ta shiga yaƙi da Nijar. Mai bunu a ginda bai kamata ya kai gudunmawar gobara ba ko? Matsalolin da muke ciki a yanzu an gama da su ne da har za a tafi a magance matsalan wata ƙasa? Su da su ina da maganan tsaro da sauran abubuwa da suke da shi, mu muna da wannan tsaro din. Su sun ce ko dabbobi aka sace, sojojin su sai sun bi sun dawo da su, ba mutum ba. Kuma a Nijar babu mutum ɗaya da aka sani a hannun 'yan ta'adda da suka kama shi suka je suka riƙe shi ba jan ceto shi ba. Babu ko ɗaya. A Najeriya fa. To ka gani. To wanda yake da wannan matsalan kuma ya tafi ya je ya haifar da wata matsala. Matsalar da aka samu ta Boko Haram da waɗannan 'yan ta'adda, irin manyan-manyan makaman da suke da shi fa, yana da alaƙa da faɗan da aka yi a Libya. Ka duba tsakaninmu da Libya. Amma waɗannan makamai da suka shiga hannun mutane, haka suka ringa shigowa, ana ta shigo da su, ana siyan musu da shi. Duk nisan da yake tsakaninmu da su. To ina kuma a ce ana yaƙi a Nijar? Ga baki ga hanci, harshe da haƙori ma ya nisan baki da hanci ma akwai nisa. Wani harshe da haƙori ne. To Allah ya kiyaye mu da yaƙi. Wa qala al-Auza'i fi shiddati al-khawf salla kullu wahidin ima'an. Kowa sai isallansa yana mai nuni. Fa in lam yaqdiru ala rak'atayn, idan ba za su yi raka'a guda biyu ba, fa raka'atan, sai su yi raka'a ɗaya, bi sajdatayn, da sujjada guda biyu. Fa in lam yaqdiru, ba su samu damar yin haka ba, fala yujzi'uhum at-takbir, to kabbara ba za ta isa musu ba. Wa yu'akhiruha hatta ya'manu, sai su jinkirta sai lokacin da suka sami aminci. Wa bihi qala Makhul, wannan shine abin da Makhul ya faɗa. Fa amma aktharu ahli al-ilmi min as-sahaba, amma mafi yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faman ba'dahum, da waɗanda suka zo bayan su, dhahabu ila anna al-khawfa la yanqusu min al-adad shay'an, ta tsoron baya sa a rage adadin sallah, sai dai a yi ta yanda ta samu. Kawai dai in ana halin tafiya a yi ta kasuru, amma ba za a rage adadinta daga ɗaya, daga biyu zuwa ɗaya ba. Na'am.
Mutumin da ya tada sallah ruwan sama ya zo, ruwan sama kusan haƙorinsa. In ya ce kuma zai haɗa sallah ya samu wanda yake da tudu, lokaci zai wuce. To zai yi sallah.
A wa mutumin da ya tada sallah a ruwan sama har ya zo haƙorinsa, ya zai zauna yana sallah ruwan sama ya zauna har ruwan sama ya zo ƙorinsa? Yana sallah ana ruwa yana ji, wace ma irin sallah yake da har ruwan saman da ya sauko ya zo ƙorinsa? In mutum yana sallah wani abu da zai cutar da shi ya zo, idan zai iya kaucewa abin ba tare da ya kaucewa alƙibla ba, ya kauce masa. Idan ta kama sai ya kaucewa alƙibla, shikenan ya aji sallan, ya kauce alƙibla, ya je ya canja sallan sa inda zai yi abin. Shine idan mutum yana sallah, zai an halatta masa yayi tafiya, yayi gaba yayi baya, saboda ya ceci kansa ko ya ceci sallansa. Wa man ja'ahu aqrabun falyaqtulha. To wanda yana sallah ya ga kunama, ina nutsuwa? A To sai kai aka ce sai ka kashe ta, sai ka ci gaba da sallah. Ana sallah an ɗauke wuta, saboda a kasanmu ne ko ba wuta, lokacin da aka ɗauke wutan nan ka kunna television tana yi, sai aka kawo wuta kuma a kan alƙiblan ka television take, ka san television ɗin da za ta ɗauke, ga kuma mukunninta yana can gaba, sai ka tafi gaba ka kashe television ɗin ka dawo ka ci gaba da sallah, saboda za ta ɗaukan maka hankali. Wannan tafiyan da za ka yi ka je ka dawo bai bata maka sallanka, tunda za ka iya ka tafi ka je ka dawo ba tare da ka kauce alƙibla ba. قال أخبرنا عبد الوهاب الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا إبراهيم بن محمد عن طلحة بن عن عطاء بن أبي رباح عن عائشة رضي الله عنها قالت: كل ذلك قد فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ai duk hakan abin da kuka ga ina yi, ba ita tana cika su sallah ba, wasu kuma suna yin kasru, tace duk kowanne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qasara salata wa atamma, wani lokacin yayi kasru a tafiya, wani lokacin kuma ya cika sallarsa. Qala rahimahullah: walau iktada muqimun bi musafirin, idan ya zama mazaunin gari yayi koyi da wanda yake matafiyi ne, qasara al-musafiru, wato shi mai matafiyi zai yi sallan raka'a biyu, wa atamma al-muqim, shi kuma wanda yake zaune a gida sai cika sallarsa. Ruya an Umar annahu kana idza qadima Makka, ara'aytu sha Umar bin Khattab yadhu Makka, salla lahum rak'atayn, sai jagorance su salla raka'a biyu. Thumma yaqulu, sai ya ce: ya ahla Makka, ya ku mutanen Makka, atimmu salatakum, ku cika sallan ku, fa inna qaumun safrun, domin mu matafiya ne. Falau sallar imamul musafiru arba'an, da za a ce shi limamin da yake matafi sai sallah raka'a huɗu, sahhat salatuhum ala qawl man yujawwizu lil musafir al itimam, sai sallan su tayi, sallan sa tayi bisa wato ra'ayin waɗanda suke ganin ya halatta, in ba Hanaf ba kenan. So Hanaf suna ganin sallan sa ba ta yi ba, sai dai yayi zaman ta yayi zaman sallah raka'a biyun farko farilla, raka'a biyun ta biyu kuma nafila. So da ka sallan sa tayi in ya cika sallansa, musamman a ce ma wato shi ya ta da sallar, kamar wancan maganar da aka faɗa, a wani masallaci ne wanda mutane ba za su fahimta ba, wataƙil ba su san hukuncin sallar ƙasar ba, sai cika sa da su, ba lokacin da zai musu bayani kuma me sallar ƙasar, me akwai abin da suke buƙata fiye da wannan da zai musu bayani, to sai ya cika sallar saboda wannan hikima din. Wa man abtala salatal Imam, wa man abtala salatal Imam bil itimam, waɗanda kuma suka tafi akan cewa sallar liman ba ta yi ba in ya cika sallan sa bayan kasaru ce a kansa, aujaba al i'adata ala al qawm, suka ce mutanen da suka bi shi sai sun canja sallar su. Wasu ila Sufyan ath-Thawri, an tambayi Sufyan ath-Thawri an musafirin, dangane da matafiyi, salla bi muqimina arba'a raka'ati, da ya jagoranci mazauna gida sallah raka'a huɗu, mazauna gida raka'a huɗu za shi kuma ya jagoranci sallah sai ya raka'a huɗu. Qala ara an yu'ida al-muqimuna, to su da suka bi shi mazauna gari su canja sallar su. Ta ji wani abin mamaki, ba wannan ne abin mamaki ba. Aka ce to fal musafiru, to shi matafiyin fa da ya cika sallar sa, qala la yu'idu, ya ce shi kuma ba zai sake sallah ba, sallar sa tayi. Mana sun yi koyi da liman, saboda koyi da suke da wannan liman sallar su ba ta yi ba. To ya shi kuma limamin min babu aula shi a ce sallar sa ba ta yi ba ko? Sai ce shi kuma sallar sa ta yi, shi sallar sa ta yi, su kuma sallar su ba ta yi ba. Ce saboda su sun yi koyi da wanda yake sallah farilla da nafila, shi kuma ya halatta yi sallar farilla da nafila, su kuma sallan su ta farilla ce raka'a huɗu. Saboda haka da a ce raka'a biyu yayi suka tafi shikenan, amma raka'a biyun farkon sa farilla ne, raka'a biyun sa na biyu nafila ne. To sun yi koyi da shi a farilla biyu nafila biyu, sun ce sallar su bata yi ba, shi kuma sallar sa ta yi. Wa qad qala Hammad yu'idu wa la yazid. Hammad ya ce a shi ma zai canja sallarsa, amma ba zai ƙara wannan raka'a biyun ba. Walau iktada musafirun bi muqimin, Atamma jami'an. Ce idan kuma matafiyi wato yayi koyi da wanda yake zaune a gida, atamma jami'an, duk sai su cika sallarsa. Wani idan matafiyi ya zo masallaci an tada sallah, mutanen gari suna sallah, to zai cika sallarsa. Malamai suka ce da a ce ma zai samu raka ɗaya, to ba raka ɗaya zai cika ba, zai cika raka uku ne, saboda asalin sallan da yake bi cikakkiyar sallah ce. Akwai malaman da suke ganin cewa wato akwai wata hanyar da za a yi, domin duk malamai abin da suke cewa ba zai yiwu matafiyi in yayi koyi da mazaunin gida ya yi raka'a biyu ba, saboda wannan ɗayan biyu ne, ko dai ka ce masa in aka yi raka'a biyu ya zauna ya jira har liman ya sallama, don su suna ganin cewa ba zai yi mamu yi sallama kafin liman ba, sallar saboda ba ya yi riga malam masallaci ko su sai suka ce a ba abin da ya hana yin haka. Idan akwai dalili, liman mamu zai iya yin sallama kafin liman in akwai dalili. Su ce ɗaya daga cikin dalilin zai iya zama wannan cewa shi mamu ɗin ƙasar yake, in aka yi raka biyu sai yi sallaman sai ya ce a yayi sallama kafin liman, ce a gashi nan hadisin Mu'az, wannan da yake bin Mu'az ai ci gaba da yayi da sallan sai yayi sallama kafin Mu'az ya gama sallarsa, yadda bai ji kara kai kara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce masa ya akai kai sallama kafin liman ya sallama ba. Suka ce kuma akan wannan hadisin malamai suka gina matsaloli na cewa idan mutum yana bin liman wata lalura ta kama shi zai iya sakin liman, amma saki ɗaya, idan anjima zai sake dawa ai ko sai isake liman sai ci gaba da sallansa, shi sai ci gaba ya karasa sallansa, saboda ya lura cewa laluran da ta kama shi din zai iya cika sa sallarsa shi minti 2 zai iya cika sallarsa, kuma wannan laluran ba za ta dame shi ba a wannan mintuna biyu, to zai iya sakin liman shi ya ci gaba da sallarsa. Yi sallansa ya sallama ya tafi wajen bukatarsa, sallansa ta yi. Domin haka shi wancan yi da Mu'az ya tsawaita sallan sai i ci gaba bai sallama ba, sai i ci gaba da sallansa, shi ya cika sallansa ya dawo ya zo ya kawo ƙara wajen Annabi sallallahu, kuma ya ga manzo Allah sallallahu alaihi ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, kuma manzo Allah sallallahu alaihi bai ce masa komai ba. Saboda haka suka ce Imam Al-Albani ya ce akan wannan yana nuna cewa kenan in akwai wani dalili zai iya sa mamu isaki liman ya ci gaba da sallansa ya karasa wato ainihin sallansa saboda wata larura ta taso. Yace wannan kuma ɗaya daga ciki ne, saboda haka yana ganin za a iya yin haka. Babu jawazul qasr fi halil amn, babin da yake magana akan halaccin yin qasr ko da mutum yana cikin aminci, ba dole sai ana cikin tashin hankali da Allah ta'ala ya ce a cikin ayan fa in khiftum ba. أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند وأخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد العارف قال أخبرنا أبو بكر الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا مسلم بن خالد وعبد المجيد بن عبد العزيز بن أبي رواد عن ابن جريج قال أخبرني عبد الرحمن بن عبد الله بن أبي عمار عن عبد الله بن بابة عن يعلى بن أمية قال قلت لعمر بن الخطاب، عمر بن الخطاب، إنما قال الله سبحانه وتعالى، أي ألا تشي وايي أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. Za ku iya yin kasuru in kuna jin tsoron kafirai za su fitine ku. Faqad amina an-nas, yanzu kuma mutane sun aminta ba wancan tsoron. Qala Umar, Umar ya ce ajibtu lima ajabta minhu, ni ma na yi wannan tunanin irin wannan tunanin da kai. Fasaltu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala sadaqatun tasaddaqa Allah biha alaikum. Sai haka ne, yanzu an aminta amma abin kuma an ban muku sadaka. Sadaka ce da Allah ta'ala ya yi muku na rage muku wannan rakabin. Faqbalu sadaqatahu, karɓi wannan sadakan da Ubangiji ta'ala ya ba ku.
هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن إسحاق بن إبراهيم عن عبد الله بن إدريس عن ابن جريج. قال الخطابي: في هذا حجة لمن ذهب إلى أن الإتمام هو الأصل. Wanda ya nuna cewa wato hujja ne akan wanda yake cewa cikawa shine asali, wanda ya nuna cewa ba shine asali ba. Ala tara annahuma qad ta'ajjaba min al-qasr? Wato hujja ne ga wanda ya ce al-itmam shine asali. Kaga sun yi mamakin cewa wato ainihin qasr din ma adami shartil khawf, ba tare da sharadin an sami tsoro ba. Walau kana aslu fardil musafiri rak'atayn, da asalin farillan da aka farlanta wa matafiyi shine raka'a biyu, lam yata'ajjaba min dalika, da wannan bai sa sun yi mamaki ba. Wa qawluhu sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaykum dalilun ala anna al-qasra rukhsatun wa ibaha la azima. Wannan yana nuna cewa sauƙi ne da Ubangiji madaukakin sarki yayi wa bayinsa, ba a tirsasa su ko an tilasta su sai sun yi haka ba. Wa qad qala ba'd ahli al-ilm inna rak'atay al-musafir laysa biqasr. Abinda aka ba da bayan cewa wasu na ganin cewa ba qasru ba ne, innamal qasru an yusalli rak'atan wahida 'inda al-khawf wal qital. Yurwa dhalika an Jabir wa ja'ala shart al-khawf al-madhkur fi al-aya baqiyan. Yace wancan sharadin har yanzu yana nan. Wa hadha muhtamal, wannan yana iya ɗaukan haka, laula khabar Umar radiyallahu anhu, ba dan wancan bayanin da Umar bin Khattab yayi ba dangane da wannan matsala din da ake cewa Allah ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai abin yana nan yadda yake, amma Ubangiji madaukakin sarki ya ba ku sadakar wannan raka'o'i guda biyu. To kaga da za a ce ga wani wato ko wani babban bawan Allah ne ce ga wannan abin sadaka ne da wannan abin za ka karɓa saboda darajar wannan ko ballantana kuma ce Allah madaukakin sarki shine ba wa mutum wannan wato ainihin sadaka ne. Kuma duk lokacin da Allah ta'ala ya ba wa mutum wani sauƙi, ko da yana da ƙarfin da zai yi fiye da wannan, to ya tsaya akan wannan sauƙi ne, ya karɓi wannan sauƙi ne, shine abin da ya fi masa alkhairi akan a ce yayi wancan, ko da hakan ya halatta a gare shi yayi sabanin abin da yake na wannan sauƙi ne. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.